An tambayi wani a Masjidul Khaif, aka ce, ya ce murur bayna dai musalli haram hatta walau fi masjidil haram. Ai hatta a masjidil haram, in ka ratsa haram, za ga wani zai sallah sai ce ka tsaya gaban sa kada a zuwa tsara masa sallar shi. Wai yana an sai an tsatsare mishi kada a zo a ratsa masa sallar, saboda an za a masa sallar za a wargaza masa sallar ne. To ita sallah ai ruhi ne, ba gangan jiki ba ne. Da jiki ne kaga mutum ya gini sai ka tunkuɗe bulo ɗin shi, ya ɗora bulo ɗin shi ka sa ka tunkuɗe sai ka zo bai. Amma shi ruhi ne, ba jiki ne, ballanta na tunkuɗe maka shi. Saboda haka bucewa gaban mai masalla shi ba yi. Kaga wannan a wajen mu haka nan ne san ba inda to wani a ce wai ko da jin wannan hadisin a ce wai da jaki da kare, wai da jaki da mace kai. A kasa akwai wani abu ana ce mashi set. Set, kun san set a mathematics? Yawa, akan ce set idan ka ce kana lissafi sai ka ce dila, kura, biri, damisa, to me kake lissaftawa? Namun daji. In kuma ka ce raƙumi, saniya, tunkiya, akuya, me kake lissaftawa? Yawa, an'am. Yawa, in kuma ka ce ga sunan dai set, an gane set da ganin set sukan yi kama. To wannan set ɗin in ka ce jaki da mace da kare, kai mace kuma mace mutum fa, kai wannan irin magana. To shikenan dai kaga irin wannan sai nuna cewa to ba ai su a wurin su sai zage zage, a ma suka shiga zage zage. Wannan ina nace hadisin bai inganta ba, wannan ba hadisi ba ne, ba mai maka mai kama da akwai magana za a yi maka ka ga ya kama da magana annabi, wannan ma ko ka hankali kai ke da shi kai ka san ba maganar manzo Allah ba, amma sun ce wai hadisi. To shikenan irin wannan kaga wayansu amsoshin za a yi la'akari da sai dai inda a yi taliki har tafsirin ma in aka ɗauko nasu ɗin na ƙarshe na wanda muka yi na biyu ya ɗan fi kyau akan na farko. To in aka yi na kamar da kace su mutane ba su da ƙarshen karatu, suna da ƙarshen sauraro ne, sun cika sauraron abu. Hausawa su sauraro kawai su sai dai su ji kawai. Ana ma wani bayani ce ai muna magana muhimmancin rediyo, na ce ai shi bahaushe shi kunne ne komai a wurinsa. An ce masu na musu da magana da larabci, madan za tuna da larabci nake magana da wani mutum a Beirut, sai na ce shi bahaushe hatta in ya sha abu zai ce na ji da zaki, ya ce sai na ce sami ito yake cewa, sami ito yake cewa. Sannan kuma idan ka taɓe shi ka zungure shi sai ce sami ito. In ma da ɗanɗano da shaƙa hatta ƙanshi ma yana cewa sami ito ne, na ji ƙanshi, na ji magana, na ji da daɗi. Kaga da ɗanɗano da shaƙa da ji na kunnu duk ya kira su mene? Shi ya ce masu ji ne. Har shi'uri filin ma an ɗan zungure shi ce ai na ji ka taɓe ni, wai ya ji ne duk. To zai suka yi mamakin ce saboda haka su rediyo na da muhimmanci a wurin, saboda shi ba shi ji kawai yake, komai yana ji ne. Har sai man ba ka kawo sai ce to ga shayi nan isma, ya ga shayi nan ka ji. Yanzu ya gari dun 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 su mu ko ba shi komai yana cewa ya ji ne. In aka ba shayi ya ɗan ce shi wannan shayin ya na ji da daɗi, ko kuma ya ji sukari. To duk dai haka nan bahaushe to shi ji kawai ke, shi yasa kuma shi kuma ji shi bai da karatu, bai cika damuwa da karatu ba lalle. Kuma na ga da yake karatu muna da matsalan karatu da Hausa, saboda ita Hausa ɗin da yawa wanda magana suke da ita ba su iya karanta ta ba. In ka ga jagajen da rubutun da suke yi, in ka ga rubutun mutane a Facebook ɗin nan, su ɗauki ƙarshen wata kalma su jona da farkon wata kalma su wow, mutum ya kalmomi guda uku duk ya zuba su a wuri ɗaya, duk a matsatsale rubutu, ba wanda ya san Hausa ɗin, ba wanda ya karanta Hausa, yana jin ana magana idan ya tashi rubuta duk abin da ya ga dama yake rubuta. Saboda haka bai san ƙa'idar rubutu ɗin ba. To da wahala rubutun a kai shi ya karanta da wahala a wurin shi. Su ga in da ma da Ingilishi ne, in ya karatu da Ingilishi to wannan kuwa, ko kuma da Arabiya in ya iya Arabiya, tunda su wa'annan harsunan ilimi ne. Amma Hausa har yanzu ba mai shi ta harshen ilimi ba, shi ne mushkilar mu, tana nan a harshen magana, saboda mun Hausan ta rasa gatanci, ta rasa gatanci. Da tana da gatanci tuntun da an maishe ta harshen ilimi.
Da yanzu ma ana karatun science da technology da ita. To amma dai ta rasa gatanci, ba ta da hukumar da ta kula da ita sam. To da an mata ƙa'idodi. Na san tun shekara 41 ma da suka tun zuwa na Iran da na dawo, abin ya bani sha'awa yadda suke rubutu. Na fidda yadda ya kamata mai ruka rubutu da haruffan Arabiya. Yan uwa ba su bani haɗin kai ba, suka ce wai ai na ƙirƙiro da wahala. Na rubuta musu sai su ce ka da ƴar suke karanta. Ni ko ina karanta abina ba ma wasali, kuma da sauri sai in rubuta abina, kuma in karanta abina lafiya lau. Kuma ya fi sauri ma inda su Hausa bai san bai kamata a rubuta da haruffan boko ba, da haruffan Arabiya ya kamata a yi. Saboda ta cika wasalin a da yawa. Ba wasalin an ka dinga rubuta a a a kenan, ko da haruffan Arabiya ne ba sai ka yi wasalin ba. A ga kamar za ka sa masara, in ka sa mim da sin da ra ka gama. Ba sai ka, in ko Hausa ka sa ma, ka sa a, ka sa a sa ka a, ka sa ra ka sa a, ka dinga kenan. To shi ko wannan ba sai ka mai wasali ba, ka huta kawai. Gundarin haruffan ya wadatar. Sai kuma in nan da nan za a iya, amma dai kuma tare ba da haɗin kai ba, yana da wahala. Amma da za a samu hukuma ta ba da, da za a samu hukuma, mu samu hukuma, to nan da nan za mu iya canza rubutu mu zuwa haruffan Arabiya, don shi ya dace da Hausa, ba rubutun, ba haruffan boko ba. To sai wani lokaci wannan dai kuma sai mun samu kanmu, yanzu dai muna nan cikin ƙangi tukun. Don da muka samu kanmu a yi wannan. To amma yanzu dai daidai gwaro kamar ka ce in aka ɗan yi ɗan rubutun shi ma yana da amfani, amma mafi kyau wanda ya fi amfani ba irin na Ingilishi gaskiya. Tun da Ingilishi harshen ilimi ne, sai dai ba kowa zai karanta. Su ko waɗannan amawan da su suka saba su dai su ji. To a ba su na ji ɗin da na gani, a ba su bidiyo, a ba su da audio, yawwa, sai su zauna su ji gwanayen na so, amma kar mu zama gwanayen sauraron kasa, duk ilimi lalle ana taskace shi ne a rubutu. San wani zuwan mu Birnin Kebbi wani lokaci mun je conference, akwai mun je, na je rufe mu'tamar. Akwai wani kwamishinan 'yan sanda a lokacin, shi ba musulmi ne ba, shi dai ɗan kudu ne. To shi yake ba wasu labari, ya ce ai su wa'annan mutane, yana magana dangane da mu, ya ce wa'annan mutanen ai na son su, ai masu ilimi ne. Ya ce su 'yan can kuwa, ya faɗi 'yan ƙungiya, ya ce su kasa suke sauraro. Sun caji ba son wannan. Ya ce su ƙasar kawai suke, ba su da wani ilimin komai, ƙasar kawai suke sauraro. Ka san sai a ce ka ji wa'azin Alkaleri? Ai an ragargaji ɗari. Ko ai wannan malam mai ƙwado, ai ya yi zuma su, malam mai kalkala ma, ai ka ya kalkala abin komai ya gama. Da ustazu mai fata, da shek mai shinkafa, da shek mai wake, duk sun zuba abubuwa. Ka san shehunan su kenan, daga mai wake sai mai shinkafa, sai mai burodi, sai mai fankaso, sai mai ragada, da sai mai gasan to yaƙin kenan. Shi kenan, sai a ce ai ya ragargaji ɗariƙa a wani lokaci, ai musu kaca kaca, a ce kaji kasa ɗin kaza, wai kasa ɗin wa'azi kawai ne, kawai ai ake sauraro. To lallai muna tunanin cewa ya kamata mu koya mutane kalca ɗin karatu, don ya fi muhimmanci. Duk da ba don ana taskace ilimi ba, da an rasa abubuwa da dama. To shi kuma wannan tun da Hausa ɗin mu ne za mu ƙoƙari mu kamba mu Hausa ɗin, koya ma mutane wani kalca ɗin karatu ɗin. To insha Allah daidai gwargwaro sai mu ce to Allah ba da sa'a. Sai dai idan ka san maganar da cewa bambanci tsakanin rubutu da magana. In an yi magana aka maishe shi rubutu, dole ya zama ya cika ƙa'idar rubutu ɗin. An fahimta, sai an zauna an yi tahrir. Me ake ce ma editing da Hausa? Tacewa kenan? Yawa, sai an tattace, an tantance, an gyaggyara dai dun ya dace da rubutu. Insha Allah tun da ke dai an yi dai za a ɗan kaka a dudduba, insha Allah ba da sai mu ce Allah ba da sa'a. To sai masu waƙe kafin yan tajwidi sun fara fara.